Wasallam.
Kashi shi ne wallahi za su jira har abada. Duk mutanen da suke jiran mu faɗi ko mu gaza ko mu karya ko mu zama abin tausayi ko mu rasa yadda za mu yi, suna zamne suna kallo suna lissafi. Mutane ke jiran shi faɗi a wani mu sha, sannan ya gargaɗe kashi shi ne mutuwa. Kowane ɗan adam sai ya ɗanɗani zafin mutuwa, sannan abin da ka aikata.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin, za ku ga Bello Turji da tawagarsa suna ta nishaɗi abinsu bayan kisan kai da suke tema al'umma, da yadda suke zalunta al'umma, da yadda suke tada al'umma daga garuruwansu, da yadda suke cin zarafin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun yi duk aika-aikar, duk wata irin aika-aika wadda za ta sa a yaƙi mai aikata irin wannan aiki. Wallahi ba abin da wa'annan mutanen ba su yi ba. A yau abin da su Bello Turji ɗin nan suke yi, da Shehu Usman bin Fodiyo zai dawo, da wallahi sai ya yaƙe su, domin ya yaƙi wa'anda ba su kai wa'annan, ba su kai ainihin wa'annan takura ma al'umma ba. Don abin da Shehu Usmanu ya tarar da sarakunanmu na Hausawa ya yaƙe su a kai, na rantse maka da Allah, abin da yanzu wa'annan 'yan ta'addan suke yi, aka ɗaure musu gindi, wallahi na ainihin sarakunan nan bai kai 1/10 wa'annan abin da wa'annan suke aikatawa. Kuma gashi yanzu ba su samu ɗaurin gindi ɓangaren shugabanni na siyasa, su samu ɗaurin gindi wajen sarakuna, su samu ɗaurin gindi wajen wa'ansu ruɓaɓɓun malama, sannan kuma su samu ɗaurin gindi a wajen wa'ansu jama'a. Saboda ba komai ba ne, ƙin Allah ne da kuma ainihin gaskiyar da ba a so. Shi dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har kullum yana kishin al'ummarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba ne wanda ba ruwan shi da ƙabilanci, ba ruwan shi da zalunci. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, ya zo ya iyar da saƙon. Al'ummar musulunci kuma ta riga ta gane, al'umma ta fahimta, ta karɓi musulunci, ta gane. Amma wallahi a Najeriya shugabancin da ake da sunan musulunci, in ka koma gefe kan yi nazari, sai ka ga wallahi ai banda aibata ma, banda cutan musulunci, danganta kansu ma da musulunci, wallahi cutan musulunci ne suke. Ya za a ce akwai ƙasar da take da shugaba da cikakken iko, ƙasar da take da 'yan majalisu, ƙasar da take da gwamnoni, ƙasar da take da sarakuna, ƙasar da take da ciyamomi, ƙasar da take da malumomi ga su nan nau'insu daban-daban, tsakanin wa'anda yake ɓangaren musulmi da kuma wa'anda suke ɓangaren kirista. A ce saboda Allah yau a samu wa'ansu su zo su ɗauki makamai, su dinga kisan al'umma, su dinga garkuwa da mutane, su dinga ainihin cewa ba za a yi noma ba sai an biya su kuɗi, su dinga duk abin da sun ga dama, amma a sa musu ido a kasa yaƙatar wa'annan mutanen, saboda wa'ansu tsinannu sun ɗaure musu gindi, su zo su ta kashe al'umma irin yadda sun ga dama. Duka wa'annan shugabannin sun kawo na gani sun samu su, sun kasa tsayawa su yaƙaci wa'annan al'umma. Hukuncin su hukuncin a yaƙace su ne, domin an yaƙaci al'ummomi da dama wa'anda ba su kai rabin rabin abin da wa'annan suke aikatawa ba. Don me yasa su suke aikata laifi irin wannan, wanda ka tabbatar da wannan laifi ne, na tabbatar da wannan laifi ne, wani na ma ya tabbatar da wa'annan laifi ne suka yi? To don me yasa ne ba za a yaƙe su ba? Don me yasa ne ba za a yaƙe su sai sun saranda ba?
Sai a komo ana maganganu na banza na yofi. Domin ci tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Musulunci baya koyar da ta'addanci. Musulunci bai yadda da kabilanci ba. Daɗa kabila ko tawaye idan ta yi laifi a hukunta ta. Wannan shine abin da shari'a, kuma wannan shine gaskiya. Saboda haka wa'annan shugabannin na Najeriya, wallahi mu dai a wannan babin, wallahi ba ku isar da nauyin da Allah subhanahu wata'ala ɗaura muku ba. Kuma matuƙar kuka mutu kuka je kuka haɗu da Allah, za ku haɗu da mummunan sakamakon da ba ku zata ba. Ba yadda za ka zo kana shugabancin al'umma ka bar wa'ansu 'yan iska su zo suna kisa al'umma, su hana mutane kwanciya hankali, su dinga kisa al'umma ba gaira ba sa. A zira musu ido kawai su ta wulaƙanta mutane. Wallahi zira musu ido aka yi. A yau in an ka ga damar yaƙatar wa'annan mutanen cikin wata ɗaya, wallahi za a yaƙace su. Sannan a gefe ɗaya, su kuma wa'anda ake yi ma irin wa'annan ta'addanci, kusan alamomi uku ko huɗu duk sun bayyana gare su. Da farko, wato ga tsoro ya kama su, ga rauni, sannan na uku ga gajiyawa. In ba haka ba, me yasa ba za ku iya tinkarar irin wa'annan mutanen ba? Su ba mutane ba ne, ko wasu su sauƙaƙƙu ne su daga sama, ko kuma runduna ce wa'annan ta aljanai da ba za ku iya tinkarar su ba, ku yi faɗa da su, ku yakace su yadda sun ka yakace ku? Makami, ku ɗauki makami ku yakace su. Wannan shine daidai, tunda hukuma ta ƙi yadda ta yi maganin wa'annan mutanen ta yakace su. Sarakuna sun ƙi ba da goyon baya a yakaci wannan al'umma. Shugabanni na siyasa, gwamnoni ne, suwaye, duk kisan nan da ake ma mutane, har manya na gwamnatin gasa ta kai ga ana kashe su, sun ƙi ɗaukan mataki. To ainihi akwai ainihi shugaban sojoji ya riga tintin ya ba da umarni akan lallai mutum ya kare kanshi, Christopher Musa. To me zai hana ku kare kanku, ya ku al'ummar Zamfara da al'ummar Sokoto da al'ummar Kebbi da wasu ɓangare daga cikin Kaduna da wasu ɓangarori daga cikin Neja da wasu wurare inda ake ta'addanci, ake garkuwa da mutane, ake kisa al'umma? Don me yasa ba za ku ɗauki makami ba ku tinkari wa'annan mutanen? Abin ban takaici, yau a yi jana'iza da ku ta wane ta wa'ansu daga cikin ku wa'anda sun ka da su tinkari wa'annan saboda tsoro. Gobe sai ga daga cikin su dai an kashe wa'ansu, kuma an zo dai ana jana'iza. Kuma wa'anda an kai jana'izar da su bai hana gobe su ma a zo a kashe su. Haka ake muku. Wallahi al'umma Hausawa da wa'ansu al'ummomi wanda suke kewaye da gare mu ko kuma da mu, na rantse muku da Allah, idan ba ku tashi tsaye ba kun ka tinkaru wadda fitina, wallahi sai ta mamaye ku, ta muku illa. Ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum da ya zo gun shi. Wannan hadisi ne sahihi, hatta Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi. Akwai shi a cikin Sahihu Abi Dawud, akwai shi a cikin Sahihu Ibn Majah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutumin nan da ya zo, na sha karanta wannan hadisi, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce, "Manzo Allah, me kake gani idan mutum ya zo yana nufin ya riƙe mun dukiyata? Ma'ana menene hukunci akan mutumin da ya yi kidnappers ɗinka ko kuma ya tare ka a hanya, shi dukiyarka yake so ya kwaci?" Manzo Allah ce, "Kar ka bashi dukiyarka." Sai ya ce, "Manzo Allah, to menene hukunci idan na hana su dukiyar sai ya nemi ya yi faɗa da ni ya yakace ni?" Sai manzo Allah ce, "Kai ma ka yakace shi." Manzo Allah bai ce ka koma ka zira mishi ido ba. Mutumin ne sake cewa, "Ya kake gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kashe ni a wannan halin?" Manzo Allah ce, "Idan har ya kashe ka a wannan halin, to ka yi shahada." Sai ya ce, "Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kake gani in ni ne kashe shi?" Sai manzo Allah ce, "Huwa finnar, dan wuta ne." Wallahi wallahi wannan shine ingantaccen hadisi, duka maluma sun san da wannan hadisi. Dan me yasa ba za ku yi amfani da wannan hadisin ba? Wallahi mutanen nan ko sun kashe ku, wallahi ku shahidai ne a wajen Allah.
Tsoron me kuke yi? Da wannan ne a yau Iran ta kwaci kanta daga kusan azzaluman duniya. In ba ku jajirce ba kuma, wallahi sai dai ku zauna cikin rayuwa ta kaskanci ta har abada. Saboda haka shi yasa mun sha kawo wannan hadisi wanda baya na kuskure, domin fi'ili madi ne mabni lil majhul, ya kuma sai in kawo man qatala, asalin shi man qutila. Wallahi kuskure ne. Man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Manzo Allah faɗi wannan. Wannan shi ma duk su Imamun Nasa'i, su Imamu Ahmad, duk sun ruwaici wannan hadisi, ingantacce ne. Malaman hadisi kaf ba sa ainihin, wato duka malaman hadisi ba wanda yake raunana wannan hadisi, ingantacce ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid, wanda duk an ka kashe shi saboda bai wa dukiyar shi kariya ko ma bayan dukiyarsa, to wannan yayi shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Iyalanka ne zaka ba kariya, kamar yadda suke kama ‘ya'yayen mutane da na aure da budurwoyi da ƙananan mata suke faɗe da su. Ta dalilin haka ka zo ka baiwa iyalinka kariya aka kashe ka, manzo Allah ce ka yi shahada. Manzo Allah a wani hadisi ma sai da ce wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Hatta wanda an ka kashe shi wajen baiwa kanshi kariya, to wannan yayi shahada. Haka wanda wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, wanda an ka kashe shi wajen baiwa addinin shi kariya, shi ma wannan shahidi ne, ji manzo Allah. Haka wa man qutila duna damihi fa huwa shahid. Haka kawai ne mutum yake so ya kashe ka, ka tsaya ka kare kanka, a wajen kare kanka har ya samu sa'a ka ya kisan ka, sai aka ce kai shahidi ne. To shi kuma me ya matsayin shi? Wa huwa finnar, dan wuta ne. To ku da kuka samu wannan gatar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora ku akan wannan gatar, sannan za ku koma gehe, ku zanto matsorata, ku zanto kun yi rauni, tsoro ya bayyana gare ku, rauni ya bayyana gare ku, gajiyawa ta bayyana gare ku, ana wulaƙanta ku, ana kaskantar da ku. Wani irin kaskanci ne gabanka a zo a yi zina da matarka, a yi zina da ƴarka, a yi zina da innarka? Ba kaskancin da ya shi wannan. A kama ƴaƴaye mata a shiga jeji da su, a kama al'ummomi a ce ba za ku yi noma ba sai kun biya, ku biya a zo a kakkashe ku, a kama iyayenku a shiga jeji da su, su mutu a hannunsu. Wai duk kuma tsoron mutuwa kuke yi, kun zauna kullum sai ku zo ku yi ta ainihin kafa bidiyo, wato kafa kyamara, ku zo kuna ta yaɗa ma duniya an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ku ba za ku yi kukan kura ba ne, ku je ku nemi makamai, ku tunkari wa'annan ƴan iskan mutane. Sai ku bari a haka duk su zo su kare ku. Ku da kuke da gata da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kai, ku yi sauri ku je ku samu shahadan nan ma akan wannan zamanin yanzu da duk abubuwa sai rikici. In mutum bai tashi tsaye ba kun ka yakaci wa'annan mutanen, wallahi ba wanda zai muku wannan yaki. Kun ga dai gwamnati ba yi muku za ta yi ba, sarakunan nan ba yi muku za su yi ba. Duka wannan tsakanin malamai, kun ga dai wasu ma ɗaure musu gindi suke yi. Saboda haka wallahi idan ba ku tashi kun yakaci wannan mutane ba wanda zai muku. Iran da ta tashi ta kare, ta yi yaƙi da kanta, ta tanadi makamai da kanta, ba ta ci nasara ba. Don me yasa ku ba za ku yi ba? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Dukkan wanda ya muku ta'addanci, kuna zaune ya far muku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku damar kurama. Wace hadisan da muka kawo su ne fassara wannan aya. Saboda haka kullum mutum ya tashi ya kare kanshi, addini ne wallahi. Amma kun zo kun zauna, ku yi musu tanadi, ku yi fito na fito da su. Ai da yawa irin wannan shedanun mutane, kamar yadda nake gaya muku, wallahi summa tallahi, wa'ancan wa'anda Shehu Usmanin ya yaƙa, abinda suka yi wallahi bai kai kwata abinda wa'anda suke ba kuma ya yaƙe su. Duk malaman nan sun sani, sarakunan nan sun sani, duk wani In dai ba maki Allah ba ne ya sani, sai dai mutum ya shiru ya faɗi. Amma haka maganar nan take. Ya yaƙe su sai da ya ga bayan su. To dan me yasa kuma wa'annan shedanin da suke kashe ku, suna muku garkuwa da mutanen ku, duk wanda ka ga ya shigan ma irin wa'annan shedanin, shi ma dan ta'adda ne. Da in ba ɗan ta'adda ba, ba wanda zai goya ma irin wa'annan shedanin baya. Dan me yasa ba za ku ga bayan su ba? Sai ku tsaya kullum cikin kaskanci da wulakanci. Wani zai muku yaƙi, inda za a yaƙe su da tuni ba a yaƙe su ba, tunda ba za a yaƙa muku su ba, ba za ku tashi ku yi yaƙe su ba. Iza idan ma ba ku tashi ku yi yaƙe su ba, wallahi kun zauna cikin kaskanci, kun zauna cikin wulakanci, kun zauna cikin saban Allah. Domin Allah irin wa'annan, wallahi ayan nan tana aiki a irin nan wurin. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl tarhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Ku yi musu tanadi daidai gwargwadon iyawanku na ƙarfi, kuma irin makaman da suke da ku saye su, ku tanade su. In ba ka da makami, an gama da kai. In ba ka da makami, ka zama bawa. Dole ne ka tanadi makami. Innal quwwata arrab, abin da an ƙarfi shine harbi. Amma kawai kun zo kun zauna kawai ana ta tsintsince ku. Saboda haka wallahi ku tashi ku farga. Turhibuna bihi aduwwallahi, da wannan makamin da tinkarar su da za ku yi, wallahi duk wani maki Allah sai ku tsoratar da shi. Da kansu za ku ga suna tadda makaman suna guduwa. Wa aduwwakum, kuma da makiyanku. Amma kawai kun zo kun saura ana ta barna irin wannan, kun bari ana ta cin zarafin ku, ana ta cin mutuncin ku, an kore ku da mahallan ku, wasu garuruwan duk sun zama kwafai, wasu ƙauyukan sun zama kwafai, ba kowa a wurin sai dai ire-iren wa'annan 'yan ta'adda. Kaga sun kame muku ƙasa. Saboda haka wallahi ku tashi, al'umma wa'annan yankuna, ku kare kanku, kare kai addini.
Kafin mu yi sallama da ku, bara mu shiga wasu rahotanni kaɗan mu gani abin da ake fafatawa a duniya. Da farko bari mu fara da jamhuriyar Nijar, inda za mu ga cewa shugaba Tchiani ya jaddada cewa matasa su ne ginshiƙin makoman Nijar da ƙasashen Sahel. Shugaban jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya jaddada cewa matasa su ne ginshiƙin makoman Nijar da sauran ƙasashen yankin Sahel, wato Mali, Burkina Faso kenan. A lokacin da yake karɓan baƙuncin ministocin matasa da wasanni na ƙasashen Sahel a ofishinsa a ranar Litinin 10 ga watan Agustan shekara ta 2026 yake bayyana hakan. Shugaba Tchiani ya yi kira ga ƙasashen yankin da su ƙara zuba jari wajen ilimi da horar da matasa domin su zama masu dogaro da kansu, masu kishin ƙasa da kuma iya ɗaukar nauyin al'ummominsu. Ya kuma buƙaci ƙasashen Sahel da su ƙara haɗin gwiwa wajen fuskantar matsalolin da ke addabar yankin tare da dogaro da ƙarfinsu da albarkatun da suke da su a cikin ƙasashensu. A cewarsa, hangen nesan Nijar ya ta'allaka ne kan muhimman fannoni guda huɗu, wato tsaro, noma, makamashi, kyakkyawan shugabanci, waɗanda ke cikin shirin Refondation da ake aiwatarwa a ƙasar. A cewarsa, har ila yau shugaba Tchiani na kallon matasa a matsayin ginshiƙi na ci gaban kowace al'umma, saboda haka ya bayyana aniyarsa ta ci gaba da tallafa musu da duk gudunmawar da ta dace domin tabbatar da cewa sun samu ingantacciyar rayuwa da kyakkyawar makoma.
Har ila yau a cikin wannan jarida ta Zinder Base, a kuma labarun Nijar ɗin, za mu ga cewa ministan noma da kiwo ya isa Dungas domin duba yadda wato kamfen ɗin noma ke gudana. Ministan noma da kiwo na ƙasar Nijar, Kanal Muhammad Alhaji Usman, yana ci gaba da ziyara a yankin Zinder, inda ya tsaya a Malawa da ke ƙaramar hukumar Dungas. Ziyarar na cikin rangadin bibiya tare da tantance yadda kamfen ɗin noma da kiwo na shekarar wato 2026 zuwa shekara ta 2027 ke gudana a ƙasar. A yayin ziyarar, ministan da tawagarsa sun duba halin da ake ciki a fannin noma da kiwo tare da bibiyar yadda ayyukan kamfen ɗin na bana ke gudana a faɗin jihar. Rangadin na daga cikin matakan da ma'aikatar noma da kiwo ke gudanarwa domin samun cikakken bayani kan yadda kamfen ɗin noma da kiwo na bana ke gudana a sassa daban-daban wato na jamhuriyar Nijar. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa a Zindar ɗin har ila ministan noma ya isa gundumomi domin duba kamfen ɗin noma na ƙasar ta shekara ta 2020 wato da shida. Ministan noma da kiwo na ƙasar Nijar, Kanal Muhammad Usman, ya kai ziyara gunduma wato gundumomi a yankin Zinder domin bibiyar yadda kamfen ɗin noma da kiwo na shekara ta 2026 da shekara ta 2027 ke gudana. Kamar dai da muka karanta muku a baya kenan. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa tsohon minista Kasum Mukhtar ya yi kira da a guji kalaman ƙiyayya da rarrabuwan kawuna wato na matasan Nijar. Kamar yadda shi ma dogon bayani ne, amma taƙaice abin da bayanin ya ƙunsa kenan. Idan muka ƙara matsawa gaba kaɗan, za mu ga cewa Zindar, ministan noma ya duba yadda kamfen ɗin noma ke gudana a Mariya da ke Dungas. Ministan noma da kiwo na Nijar, Kanal Muhammad Usman, ya ziyarci sassan Mariya da Dungas a ranar Litinin 10 ga watan Agustan shekara ta 2026 domin duba yadda kamfen ɗin noma da kiwo na bana ke gudana. A yayin ziyarar, ministan ya duba gonakin gero da wake, wuraren samar da iri, ayyukan sarrafa amfanin gona da kuma wuraren kiwon dabbobi. A Magarya ya ziyarci gonar gero da kuma aikin gina kasuwar amfanin gona da ya kai kashi 94 cikin 100, wanda aka kashe sama da sefa miliyan 264 wajen ginawa. A Dungas kuwa ya duba gonakin gero da wake, wata ƙaramar masana'antar sarrafa wake da kuma gonakin samar da iri da suka ƙunshi hekta wato heka 60 na gero da heka 50 na wake, kamar yadda gwamnati Zindar ta bayyana. Ministan ya jaddada muhimmancin ingantattun iri, bunƙasa noma da kare dabbobi daga cututtuka, yana mai cewa waɗannan matakai na da muhimmiyar rawa wajen tabbatar da wadatar abinci da ƙarfafa dogaro da kai a Nijar. Ya yi kuma kira ga abokan hulɗa na gwamnati da su ƙara tallafawa noma Da masu samar da iri domin ƙara inganta harkokin noma a ƙasar. Kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto, shine yadda kaɗan daga yadda ziyarar ta gudana a wannan lokaci. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa Zinder an ƙaddamar da gasar TG, wato TGV, tare da shirin wayar da kai kan cin zarafin jinsi. An ƙaddamar da gasar wasannin hutun makaranta ta TGBC CES a birnin Zinder tare da wani shirin wayar da kan jama'a game da cin zarafin 'yan mata da sauran nau'o'in cin zarafin jinsi ta GBG. Daraktan kula da jama'a da ayyukan jin ƙai na yankin Zinder, Mamoudou Bara Mustapha, shi ne ya ƙaddamar da gasar a ranar Lahadi 9 ga watan Agustan shekara ta 2026 a harabar makarantar CEG 2. Ƙungiyar Mojefat Zinder, mai fafutukar samar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa, ita ce ta shirya gasar tare da haɗin gwiwar Cibiyar Kulawa da Masu Tsira daga Cin Zarafin Jinsi ta Zinder. Direction, wato wannan ƙungiya ta Direction Régionale de la Population de Zinder da ke shirya taro, sun bayyana cewa baya ga nishaɗi da haɗa matasa ta hanyar wasanni, an shirya shirin ne domin ƙara wayar da kan matasa da sauran al'umma kan illolin cin zarafin jinsi da kuma ƙarfafa matakan kariya ga waɗanda ke fuskantar irin wannan cin zarafi. An kuma jaddada muhimmancin haɗin gwiwar matasa da hukumomi wajen yaƙi da cin zarafin jinsi da kuma gina al'umma mai zaman lafiya da mutunta kowa, wato da mutunta haƙƙin kowa. Kamar yadda muke gani ɗan kaɗan daga cikin hoton yadda abin ya gudana, wannan shi ne. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa cikin hotuna gonakin Maine Soroa, wato wani yanki ne, sun fara nuna alamun samun kyakkyawan ci gaba. Waɗannan hotuna wanda za mu nuna muku a nan gaba na nuna halin da gonakin da ke ƙaramar hukumar Maine Soroa a jihar Diffa suke ciki a daminar bana. A cewar ɗaya daga cikin manyan mabiyan shafinmu, wato Muhammad Bello, waɗanda kuma mazauna ne a garin, wato a garin ne, amfanin gonakin hatsi, dawa sun yi kyau yayin da ayyukan noma ke gudana yadda ya kamata. Ya ƙara da cewa idan aka ci gaba da samun isassun ruwan sama, amfanin gonakin zai ƙara ƙarfi da girma cikin sauri. Wannan yanayi na ƙara wa noma fatan samun girbi mai albarka a bana. A halin da ake ciki, ci gaban gonakin na ƙara nuna fata da muhimmancin samun ruwan sama mai yawa da kuma fatan ɗorewar damina ga manoman yankin. Har ila idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa Guna ta samu lambar yabo kan tsafta Da kawar da bayan gida a fili. Wato da kawar da bayan gida a fili. An gudanar da bikin bayar da lambar yabo ga hukumomin ƙaramar hukumar Guna da ke cikin gundumar ƙaramar hukumar Guna da ke cikin gundumar Meriya bisa ƙoƙarin da suka nuna wajen inganta tsaftar muhalli da yaƙi da bayan gida a fili. Ƙungiyar ONG FDAL ita ce ta shirya bayar da waɗannan lambobin yabo, inda ƙaramar hukumar Guna ta zo na 10 cikin ƙananan hukumomi 55 na yankin Damagaram bisa irin ƙoƙarin da ta nuna a fannin tsafta da kare muhalli. Bikin ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na Guna da Meriya, ciki har da Prefect ta Meriya, shugaban gundumar daji na Meriya, wakilin kwamishinan 'yan sandan Meriya da wakilin shugaban wato jandarmomi na Meriya. Haka kuma bikin ya samu halartar Sarkin Guna, Edi na Guna da shugaban garuruwa da wakilan al'ummomi da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Guna tare da jami'an garin. A yayin bikin an kuma bayar da gudunmawar kuɗi zuwa asusun wato gidauniyar Geton ƙasa ta FSP domin tallafawa ayyukan wato gidauniyar. Bikin ya kasance wata dama ta ƙara wayar da kan al'umma kan muhimmancin tsaftar muhalli da kuma buƙatar ci gaba da yaƙi da yin bayan gida a fili. Kamar yadda muke gani a cikin hoton nan, shi ne yadda aka gudanar da wannan biki da muke wato ba ku bayani akan yadda aka gudanar da shi. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa yaƙi da miyagun ƙwayoyi a Agadez kuma uku cikin kwanaki 3. Hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta OCRTIS ta yankin Agadez ta gudanar da samame guda uku a ranakun 4 ga watan bakwai, a ranakun 4 da 7 da 8 ga watan Agustan shekara ta 2026, inda ta kama mutane takwas tare da ƙwace ɗimbin miyagun ƙwayoyi. A cikin samamen, jami'an sun ƙwace kusan kilo 19 na tabar wiwi, sama da ƙwayoyin wato masu bugarwa guda 17,000 da kuma ƙwayoyin tiramol guda 250. Haka kuma an ƙwace motoci guda huɗu, babura biyu, wayoyin hannu uku da kuma kuɗi har sefa wato 600,000 tare da wasu kayayyaki. Hukumar OCRTIS ta jaddada cewa za ta ci gaba da yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi tare da kira ga al'umma da su ba wa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar kai rahoton duk wani abin da ake zargi da aikata laifi. Rashin kai rahoton mai laifi na taimaka masa wajen ci gaba da haifar da rashin tsaro a cikin al'umma, in ji hukumar da take wannan aiki. Kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto, wannan su ne kaɗan daga abubuwan da aka karɓa a hannun waɗannan masu aikata waɗannan laifuka. Allah ya kyauta. Idan muka matsa gaba kaɗan, rahotonmu na gaba wanda shine na ƙarshe, za mu ga cewa matashin ɗan gwagwarmaya a Damagaram ya yi kira ga gwamnati da ta ƙara mayar da hankali kan matsalolin matasa.
Matashin ɗan gwagwarmaya a Damagaram, Abdulrashid Idris, ya bayyana cewa rashin shugabanci na gari da kuma nisan da gwamnati ta yi da al'umma a baya-bayan nan na daga cikin abubuwan da suka ƙara jefa matasa cikin ruɗani da matsalolin rayuwa. Ya ce a halin yanzu ana samun matasa ƙanana da ke ɗauke da nauyin rayuwa da kula da iyalansu maimakon su kasance a makaranta ko wajen koyon sana'a. A cewarsa, tsananin halin rayuwa da buƙatun yau da kullum na tilastawa wasu matasa barin gidajensu zuwa ƙasashen Libya da Algeria domin neman abin dogaro da mafita ga yunwa da talauci. Sai dai Abdulrashid Idris ya ce a yanzu ana ganin alamun cewa gwamnati ta fara kusantar al'umma tare da sauraron koke-kokensu, musamman dangane da matsalar rashin aikin yi da ake addabar matasa, wato da yake addabar matasa. Ya kuma bayyana cewa matasan da ke zuwa ƙasashen waje kan fuskanci matsaloli daban-daban, musamman sakamakon rashin takardun izini ko kuma wato rashin bin ƙa'idojin ƙaura, lamarin da kan jefa su cikin mawuyacin hali. A cewarsa, gwamnati ta yi ƙoƙari wajen dawo da wasu kamfanonin mallakin ƙasa ƙarƙashin ikon gwamnati, amma har yanzu akwai buƙatar ƙara ƙoƙari da samar da ƙarin hanyoyin magance matsalar rashin aikin yi. Matashin ya jaddada cewa matasan da ke keta hamadar Sahara domin neman abin dogaro suna jefa rayukansu cikin haɗari da rashin tabbas. Ya yi kira ga gwamnati da ta gudanar da nazari mai zurfi tare da tsara ingantaccen shiri na dawo da wato 'yan ƙasa daga ƙasashen waje tare da samar musu da guraben aikin yi da hanyoyin dogaro da kai a cikin gida. Ya ce Nijar na da wuraren aiki da dama da kuma albarkatun ƙasa masu yawa waɗanda idan aka yi amfani da su yadda ya kamata za su iya samarwa matasa damar samun aikin yi tare da rage yawan matasa da ke barin ƙasar domin neman makoma a ƙasashen waje. Kamar yadda muke gani, wannan shine matashi wanda yake wannan sharhi, kuma shi ne CEO na wannan jarida da muke wato bayani a kanta, wato ta Zindabes. Allah ya saka masa alkhairi, wannan shawara ce mai kyau. Muna muku fatan alkhairi da wannan rahoto za mu tsaya sai ma ɗauko rahoto na gaba. Assalamu alaikum.